To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan London. Donald Trump da Kim Jong-un sun sha alwashin raba yankin Koriya da makaman nukiliya. To amma kowace irin nasara suka samu a taron kolin Singapore? Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karrama marigayi Chief MKO Abiola, wanda aka yi amanna shine lashe zaɓen 12 ga watan Yunin 1993. Donald Trump da Kim Jong-un sun yi taro mai cike da tarihi. Shine na farko irinsa tsakanin wani shugaban Amurka mai ci da jagoran Koriya ta Arewa. Mutanen biyu sun sa hannu kan wasu takardu, inda Mr. Kim ya sha alwashin kokartawa dangane an kawar da makaman nukiliya a yankin Koriya. A nasa gehen, shugaba Trump ya ce Amurka za ta dakatar da atisayen soja da Koriya ta Kudu. Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Sun kafa tarihi da wannan shan hannu. Da dama dai sun yi tunani wannan lokaci ba zai taɓa zuwa ba. Yayin da a ƙarshe hakan ta faru, an yi nazari sosai kan yadda haɗuwar tasu ta kasance. Yayin da suke daga ciki, daga fuskokinsu suna cikin faran-faran har ma da murmushi.
Mun yi tattaunawa mai armashi, ina tsammanin mun samu gagarumar nasara.
Sai dai a muryar Kim Jong-un ana iya fahimtar taka tsantsan. Ya ce zuwa wannan waje ba abu ne da ya zo mai da sauƙi ba, kuma irin yadda ake ɗaukar shi ya kawo mashi cikas sosai. Amma dai ya yi ƙoƙarin shawo kan ƙalubalen, shi ya sa ma ya iya zuwa wannan waje. Daga baya a wurin cin abinci, mutanen da a can baya suke abokan gaba sun zauna a tebur guda.
Kuna ganin kowa da kowa? Ina ganin ai mun yi kyau ko?
Daga nan kuma sai suka fita miƙe ƙafa. Kuma kamar yadda aka san shi, shugaba Trump ya yi sanarwar bazata.
Ina tsammanin abin ya wuce yadda kowa ya zata. Za mu je rattaba hannu ne yanzu.
An ɗan daburce a farko akan ko me za su sanya hannu a kai. Amma yayin da suka sa hannu akan takardar, Donald Trump ya bayyana ta a matsayin ƙasaitacciyar takardar da za ta tabbatar da fara kawo ƙarshen makaman nukiliyar Koriya cikin sauri.
Shi mai tattaunawa ne na ƙwarai da yake yi a madadin mutanensa, mai tattaunawa ne na gari.
Daga nan ne kuma suka ƙara shan hannu na ƙulle yarjejeniyar. Tambayar amma ita ce ko gawa yarjejeniyar take da kyau? Ba dai fayyace lokaci ba, da kuma batun ko Koriyar ba za ta sake komawa ga makaman nukiliyar ba. Shugaba Trump dai ya ce masu sa ido na ƙasa da ƙasa za su ziyarci Koriya ta Arewar a wani lokaci. Amma shugaban bai fayyace ba game da takunkumin da aka sanya wa Koriyar. A wani abin mamakin, shugaba Trump ya bayyana cewa Amurka za ta daina shirye-shiryen da take yi tare da Koriya ta Kudu na yin yaƙi, sannan za a iya janye sojojin Amurkan daga yankin baki ɗaya.
Ina son janye sojojinmu, ina son in mayar da su gida. A yanzu muna da sojoji 32,000 a Koriya ta Kudu, kuma zan so in iya mayar da su gida. Amma wannan ba ita ce maganar ba yanzu.
A wurin Kim Jong-un, wanda ake iya gani yana barin wurin taron, wannan wani babban abu ne ga Koriya ta Arewa fiye da yadda da dama suka zata. Abin da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana son ganin ya faru kenan, wato samun karɓuwa a tsakanin ƙasashen duniya. A wajen shugaba Trump kuma ya cimma abin da yake so shi ma, wato damar nuna wa duniya Amurka tana da ƙarfi a wannan yanki, ko da kuwa a ce ba za a cimma wani babban abu ba.
To idan kuna buƙata, za ku iya samun ƙarin bayani akan taron na Trump da Kim da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Najeriya, wata babbar kotu a Abuja ta yanke wa tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari bayan ta same shi da laifin almundahana da halatta kuɗaɗen haram. An sami Mr. Dariyan, sanata mai wakiltar Plateau ta tsakiya, da laifi a tuhumce-tuhumce 17 daga cikin 23 da hukumar EFCC ta zarge shi da aikatawa a lokacin da yake gwamnan Plateau daga 1999 zuwa 2017.
Za a saki tsohon mataimakin shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Jean-Pierre Bemba daga tsarewar da ake masa a kotun duniya mai shari'a muga laifuffuka ICC. Lauyoyinsa sun nemi a sake shi a makon jiya bayan an soke hukuncin da aka yi masa kan aikata laifuffukan yaƙi. In ji ICC, ba za a iya ɗora masa laifin ta'asar da dakarunsa suka yi a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ba. Marubuciyar Najeriya Chimamanda Ngozi Adichie ta sami kyautar PEN Pinter ta wannan shekara. Alƙalai sun yaba wa Ngozin kan yadda ta fahimci jinsi da al'umma da rashin daidaiton da ke akwai a tsakankanin ƙasashe. Ngozin ta bayyana kyautar a matsayin wani abu alfahari a gare ta. To a Najeriya an gudanar da bukukuwan tunawa da zaɓen ranar 12 ga watan Yuni na 1993, wanda galiban 'yan Najeriya suka yi amina cewa marigayi Chief MKO Abiola shine ya lashe shi. A jihar Legas mutane da dama da suka hada da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam sun taru a gidan Abiolan domin karrama shi. An kuma gabatar da lacca a gidan nashi da ke Legas. To albarkacin wannan rana kuma shugaba Muhammadu Buhari ya karrama marigayi Abiolan da babban lambar yabon ƙasa a Abuja. Daga can ɗin wakilinmu Isa Khalid ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bikin ba da lambobin girman da aka yi a fadar shugaban ƙasa da ke nan Abuja ya tabbatar da sanarwar da shugaba Muhammadu Buhari ya bayar a makon jiya da ke ayyana ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, a maimakon ranar 29 ga watan Mayu da aka saba tun 1999. Kuma a lokacin bikin an karrama mutumin da aka yi itifaƙin cewa shine ya lashe zaɓen da aka yi a ranar 12 ga watan Yuni na 1993, wato MKO Abiola, da mataimakinsa a wancan lokacin Ambasada Babagana Kingibe, da kuma babban lauya mai rajin kare haƙƙin bil'adama wanda ya gwagwarmayar tabbatar da wancan zaɓe da kuma kare 'yancin jama'a a Najeriya, wato lauya Gani Fawehinmi. To amma biyu daga cikin waɗanda aka ba lambobin yabon, wato Abiola da Gani Fawehinmi, ba sa raye, don haka iyalansu ne suka karɓi lambobin a madadinsu. Wani abin da ya ɗau hankalin jama'a shine yadda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nemi gafarar iyalan Chief MKO Abiola a madadin gwamnati da kuma al'ummar Najeriya bisa abin da ya kira rashin adalci da aka yi wa Chief MKO Abiola na soke zaɓen da aka yi. Sannan mutane da dama suna ganin wannan al'amari zai iya sanyaya masu zuciya, kuma shine karan farko da wani shugaban ƙasa a Najeriya ya nemi gafara bisa soke zaɓen na 1993.
Babu abin da ya faranta min rai yau ya sake kuma canja tunanina ga shugabancin shi da wannan gafaran da ya nema. Wannan ya nuna cewa uba ne shi, wannan ya nuna cewa yana ƙaunar Najeriya, wannan ya nuna cewa zai iya sadakar da ransa domin ƙasar nan.
A ɓangare guda, masu sukar lamirin shugaba Muhammadu Buhari akan ayyana ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar dimokuraɗiyya na cewa hakan zai iya janyo rudani, kuma suna cewa ya yi hakan ne ba wai da gaske ba, illa domin ya ƙara samun goyon baya a yankin kudu maso yammacin Najeriya, inda nan ne wannan ranar tafi wato farin jini yayin da ake tunkarar zaɓuka na shekara ta 2019. To amma shugaba Muhammadu Buhari da makarrabansa na cewa sun yi wannan al'amari ne na ayyana ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar dimokuraɗiyya domin kishin ƙasa da kishin dimokuraɗiyya da kuma jaddada cewa wancan zaɓe ya kasance na gaskiya da adalci.
Ta fagen wasanni kuma, 'yan ƙwallon ƙafan Najeriya sun isa Rasha don halarta gasar cin kofin duniya da za a soma jibi Alhamis. Ran Asabar za su fara karawa da Croatia a rukunin D, daga nan kuma za su tunkari Iceland ran 22 ga wannan watan, kamun kuma su fafata da Argentina. A watan Yunin bara, Najeriya ta doke Argentina a wasan sada zumunci. To shi kuma club ɗin Real Madrid ya naɗa Julen Lopetegui a matsayin sabon kociyansa a kwantaragin shekara 3. Lopetegui, wanda a yanzu shine kociyan 'yan wasan Spain, zai kama aikin bayan gasar cin kofin duniya. A kwanan nan Real Madrid ta ɗauki kofin zakarin Turai a karo na uku a jere a ƙarƙashin manajanta Zinedine Zidane. To za ku samu tuka waɗannan labaran a sashenmu na bbc.com Hausa. Amma yanzu Aishatu mun sake ca sai an ku daga nan London.